Kuskuren da za ka yi a rayuwanka, kuna soyayya da yarinya, duk sirrin da ta gaya maka ta yarda da kai, ka ɗauka ka gaya abokananka ko kuma inda kake zama. Oh my God! Ba yanda za a yi ta ƙara yarda da kai a rayuwa. In fact, za ta ɗauke ka mutumin da bai wanda yaro mai yaranta kaman ƙaninta, za ta ringa kallon ka mutumin da ba ta ƙara ba shi yadda ba har abada. Soyayya kuma a zuciyarta zai ciro yadda ka san ake cire abu, haka soyayya zai ciro a zuciyarta. Because za ta yi tunanin cewa za ta aure ka. In ta aure ka, shin duk abun da kuka yi da ita kenan za ka zo ka gaya mutane? Ba za ta ƙara yarda da kai ba. Wannan halin yaran, in kana jin kalmar yaranta, shine mutumin da ko yarinyar shi ta ɓata mishi rai ko komai, ya zo yana gaya wa mutanen da yake zama da su. In ba mu professional coach ba, wanda muke da sirri, wanda muke da dokoki, muna da ethics da yake guiding ɗin profession namu, wanda in ka gaya mana tsakanin mu da ku ne, ya za ka je ka gaya wa waƴansu mutane? Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.